Sallah Nana Aisha tana tausaya manzon Allah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kansa sakewa da daddare sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, da rana azumi. Tace ya Rasulullahi, ga abin da Allah ya gaya maka a cikin suratul Fatahi da ya gafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kuma sannan ka takura a kanka, me kake nema? Allah ya ce kana da laifi, ya yafe maka. A harala kana ba ta baka da laifin komai. Sai su na jina na Aisha, afala akuna abdan shakura, ba na kasance bawa mai godiyar Ubangiji ba? Tunda sarkin da ya ce yi mun wannan ya yafe mun, ni kuma sai in tsaya in gode masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, to shine ma abocin harshe mai yawan godiyar Ubangiji.
والقلب المشكور.
Haka na da zuciya mai gode wa kankani.
والعلم المشهور.
Haka na da ilimi sananne.
والجيش المنصور.
Da rundunar yaƙi a batte maka.
والبنين والبنات.
An ba wa manzan Allah ƴaƴaye maza, an ba shi ƴaƴaye mata.
والأزواج الطاهرات.
Da mataye tsarkaka.
والعلو على الدرجات.
Haka na da ɗaukaka a bisa darajoji, duk wani mukami da zaka faɗa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wannan.
والزمزم والمقام.
Shine ma'abocin Zamzam, shine ma'abocin mukamin Annabi Ibrahim.
والمشعر الحرام.
Haka na da waje da ake cewa da shi Mash'ar Harami.
واجتناب الأثام.
Manzan Allah shine mafi nisatan laifuffuka, duk abin da aka ce wannan abin laifi ne, to ma'aikin Allah ya kuwa nisa da wannan abu.
وتربية الأيتام.
Kuma shine mai renon marayu.
والحج.
Ma'abocin aikin hajji.
وتلاوة القرآن.
Ma'abocin karatun Alkur'ani, don baka so ka ji abu mai daɗi ba irin Alkur'ani a bakin manzon Allah. In yana rero shi da nan daɗin ya isa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga dai Alkur'anin nan da harshen Larabci aka saukar da shi. To mai karatunsa kuma a ce Balarabe, kuma Balarabin shi aka kawo shi nasa ne, yaya daɗin? An ci a taron alkiyama Annabi Dawuda Allah ya ba shi murya, dan an ce shi yana karanta Zabura, hatta tsuntsaye a sama zuwa suke su yi masa rumfa, su yi masa ina, duk su buɗe fukafukansu suna sauraron kira Annabi Dawuda saboda murya Annabi Dawuda. To an ce a taron alkiyama Allah zai umarci Annabi Dawuda ya karanta Zabura, in ya fara rero ta duk halitta za ta kawai za a shiru ana sauraron kira Annabi Dawuda.
نعم.
To kuma idan ya gama sai a umarci manzon Allah a ce karanta Alqur'ani. To idan manzon Allah ya fara rero Alqur'ani, sai a manta da waccan murya ta Annabi Dawuda, yanzu ba a labarin komai sai labarin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
وتسبيح الرحمن.
Haka na da tasbihi ga Ubangiji Ar-Rahman.
وصيام الرمضان.
Shine ma'abucin azumi na Ramadanu.
واللواء المعقود.
Kuma shine ma'abucin tuta a bar kullawa.
والكرم والجود.
Shine ma'abucin ungo da karɓi. Manzala kullum a cikin alheri yake, ya ba wannan, ya ba wannan, wanda baya nan ma manzo Allah kan ɗauka ce ajewa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana an kawo masa dukiya, ita shi ina rabo, ba wannan ya ɗiba, ya ba wannan ya ɗiba, ya ba wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan shi manzo Allah ba a shigar da komai gidansa ba, duk abin da aka zo a nan gurin zai kare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani makahu ana cewa da shi Maharamatu, sahabin annabi ne. Ana zuwa sai ta wata riga, sai ce wannan aji ta Maharamatu ce. Har manzo Allah ya gama rabon Maharamatu bai zo ba, da ya tashi sai shiga da rigar gidansa. Shi kuma Maharamatu yana can sai ya ji samu labari cewa dukiya ta zo manzo Allah, sai kira dan jagorarsa, sai shi kai maza mu tafi kuma mu je mu karɓo namu. To kuma lokacin da aka zo sai aka tarar manzon Allah kuma ya shiga gida. To shi sai ce shiga ka ce ni ne, tura dan aikin. Sai kuma yaron sai ya tun ma'aikin Allah ya shiga gida, ai da ni kuma a sake bin manzon Allah, da sai a bari sai ya fito tukunna. Yaron ya tsaya yana nuku nuku, sai ce kake shigar ce ni na gaya maka, ashe manzon Allah ya jiyo su. Sai manzon Allah ya fito da riga a hannunsa yana cewa ga taka Maharamatu, gashi na ɗaukan maka, ga taka na ajiye maka. Sannan manzon Allah ya miƙa masa sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
والوفاء بالأهود.
Haka na da cikawa da alƙawura.
صاحب الرغبة والترغيب.
Ma'abocin kwaɗayi da kwaɗaitarwa, komai ƙanƙanta aikin alheri manzan Allah baya rainawa, shi sai ya aikata, kai ma ya umarci ka ce kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
والبغلة والنجيب.
Shi ne ma'abocin alfadara, ma'abocin zaɓaɓɓen raƙumi.
والحور والقريب.
Ma'abocin tafki abin gangarewa, ma'abocin kansakali.
النبي الأواب.
Annabi ne mai mai da lamarinsa zuwa ga Allah.
الناطق بالصواب.
Kuma mai furuci da fitari dan wa baya ko an hawa in huwa illa wahyu. Manzon Allah baya furuci a san zuciyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da kaji manzon Allah ya faɗa haka aka ce ya faɗa. A aiken Allah bai ƙara wani abu bai rage ba, yadda aka ce faɗa haka ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
المنقوط في الكتاب.
Abin sifatawa a cikin Alƙur'ani.
النبي عبد الله.
Ga irin sifofin annabi bawan Allah.
النبي كنز الله.
Annabi taskar Ubangiji.
النبي حجة الله.
Annabi hujjar Ubangiji.
النبي من أداءه فقد أداء الله.
Annabi wanda duk ya bi shi ya bi Allah, in dai kai manzon Allah biyayya ya bi Allah.
Sallallahu
ومن أساه فقد أسى الله.
Wanda duk ya saba wa manzon Allah ya saba wa Ubangiji.
النبي العربي.
Annabi ne shi balarabe.
القرشي.
Baƙuraishi.
الزمزمي.
Abin danganawa da Zamzama.
المكي التهامي.
Shi mutumin Maka ne kuma ɗan cikin garin Maka, ƙwaryar birnin Makka na aka haifi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
صاحب الوجه الجميل.
Ma'abocin fuska kyakkyawa, don baka so kula mai kyau irin fuskar manzon Allah. Shi sa mabusi yake masa magiya. Ina laita ku hasani bi ru'yati wajhin zala an kullu qarra shaqa'u. Yace laita ku hasani, ina ma dai a ce manzon Allah yake bance ni bi ru'yati wajhin, da ganin fuska da ashaqa'u, rashin arziki, zala ya kau an kullu marra aku, a barin wanda duk ga wannan fuskar ba shi ba rashin arziki. Allah ke mana arziki daga wannan fuskar.
آمين. والطرف الكهيل.
Da idanuwa ababen kwallancewa.
والخد الأسيل.
Da gogaggen kudu kuki nan kuma tu na manzan Allah ba su tashi sun yi kudu ba, a goge suke, kyakkyawan kuma tu ne shi sallallahu alaihi wasallam.
والكوثر والسلسبيل.
Shine ma'abocin alkausara, shine ma'abocin ruwan salsabilu.
قاهر المرادين.
Manzan Allah mai rinjayar batattu ne.
وبيد الكافرين.
Mai halakar da kafirai.
وقاتل المشركين.
Kuma mai yaƙin mushrikai ne.
قائد الغر المهجلين.
Dan haka idan an je fagen daga, manzan Allah shi ne farkon wanda ke fara kai sara da kansakali, ba matsoraci ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ko kai baka shirya ba dai aka takale ka kai ka kare kanka. Zaka manzo Allah ba matsoraci ba ne, jarumi ne wanda babu irinsa. Dan an tambaye Sayyidina Ali dan Abi Talib yadda jarumtar manzon Allah take.
Sallallahu
Aka tambaye Sayyidina Ali aka ce a farartum yawma Hunaini? Sayyidina Ali, a dagar Hunaini, yaƙin da aka yi na Hunaini, kun gudu kuwa? Sai aka ci Sayyidina Ali yana cewa illa rasulullahi ala bagalatihi albayda'a yaqulu a nan nabiyyu la kazib ana ibn Abdul Muttalib.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ali sai da tarwatsa muka yi muka gudu, sai manzon Allah shi kadai yana kan alfadarar sahara, ina a nan nabiyu la kazib, ni ne annabi ba da sare ba, ni ne dan Abdul Muttalib.
Sallallahu
In ya jefa takobi sama yana kallon kowa sai ya cefe, sai ya ce ni ne dan Abdul Muttalib, sai jefa ta sama sai ya cefe, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace duk guduwa muka yi, wanda ake ƙirga jarumi a dagar Hunainu wanda ya fike a bayan manzon Allah, ya ce da an koro mu sai bayan manzon Allah muna giwa giwa sai mu zo mu fike a bayan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi kadai kafirai su 4,000 ne, manzon Allah kuma duk an tarwatsa an bashi, amma shi kadai din yana koran mutum 4,000, yana kora su, yana kora su shi kadai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a takadiran wai da kafiri zai ga shafi ɗan uwan manzon Allah da sahabbai an gudu an bar shi, wani kafiri ya zagayo ta baya ce bara izo yi manzon Allah wani abu, to kafin ya zo kusa da annabi sai a kansa ya tsalle, mala'iku sun datse kan, saboda ranar kuma mala'iku ne sai gadin manzon Allah.
Allahu akbar.
Da ka to kana ganin ai ɗan uwansa sun gudu bara je ne wani abu, to kafin ka zo kusa da shi sai a kanka ya tsalle, ganga jikin ta faɗi waje ɗaya.
Sallallahu alaihi
Mala'iku suna gadin annabi, ba wanda ya sai ya rabe shi a ranar. Da aka jarumi ne wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Allah ya ba mu albarka.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Na'am.
إلى جنة النعيم.
Ke zuwa aljannatan nan na ni'ima.
وجوار الكريم.
Da makotaka mai girma.
صاحب سيدنا جبريل عليه السلام.
Shi manzan Allah abokin mala'ika Jibrilu ne, amincin Allah ya tabbata a gare shi.
ورسول رب العالمين.
Kuma manzo ne na Ubangijin talikai.
وشفيع المذنبين.
Shi ne mai ceton masu laifi, kuma wallahi komai girman laifin ka. Malamin mu yana ba mu misali, ya ce ka kaddara bawa ya je wa Allah da laifi, Irin wanda ake cewa khuzuhu fa gullu summa al-jahimu sallu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. A ce bawa ya je wa Allah da wannan laifin, ga manzon Allah tsaya a kansa, wallahi ba abin da za a yi masa, kwance shi ne tura shi aljanna, an wuce kurin. Ai wata magana, amma dai wannan an gama da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
To shine mai ceton masu laifi. Allah sa ya cece mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Na'am.
وغاية الغمام ومصباح الظلام
Shi matuƙa ne na girgijiya. Ma'aikin Allah fitila ne mai haskaka duhu.
وقمر التمام.
Taruwan lahi wata ne mai cikakken haske.
Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وعلى آله.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da alolinsa zaɓaɓɓu suna daga mafi tsarkin halitta.
المصطفين من أدخل جبلة صلاة دائمة
Salati madawwamiya a bisa titir, ita wannan salatin ba mai lalacewa ba.
على الأبد غير مرمهلة. صلى الله عليه وعلى آله.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da alolinsa.
صلاة يتجدد بها هبوره.
Salati da yake sabunta farin cikinsa da wannan salatin, duk lokacin da aka yi manzon Allah wannan salatin zai yi murna. Don haka aka ce ba kai mai salatin annabi, in ka zo karanta salatin annabi ka kyautata karatun. Ta yiwu daidai lokacin da kake annabi salatin ana tura masa kuma ana kai masa, kana yi ana isar masa, kana yi ana isar masa. Don an zo karatun da la'ir kyautata karatun ake. Ta yiwu daidai lokacin ana kai masa, kana faɗa ana kai masa, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ويشرف بها في الميعاد بأسه ونشوره.
Yake ɗaukaka tashin nan nasa da yayin karɓar takardu a taron nan na alkiyama da wannan salatin.
وصلى الله عليه وعلى آله.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da alolinsa.
أنجم الدوالئ
Taurari masu hudowa.
صلاة تجود عليهم
Salati da take baiwa a gare su
أجود الغيوس الهوامئ.
fiye da baiwar gizagizai mai yawan zubar da ruwa, baiwar manzon Allah wane girgije mai yawan zubar da ruwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka aiko manzon Allah yana daga mafi rinjayar larabawa a ma'auni, ai ba larabawa wannan musulubin karatu ne a haka aka koro karatun, amma ba larabawa ai da halitta ba sai ya rinjaye ta.
أرسله من الجهل الأرب ميزانا.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da aka tsara kirjinsa na farko, don an tsara ƙirjin manzon Allah akalla ya fi kashi huɗu, kuma kowace tsagawa akwai sharaɗin da isa aka tsaga ƙirjin. Amma dai wancan na farkon yana ƙarami a wajen Halimatu Sa'adiyya da aka tsaga ƙirjin manzon Allah, mala'ika Jibril da shi da Mika'il aka fito da zuciyar, aka keta, aka fidda wani matsatsakun jini daga cikin wannan zuciyar, aka wanke, aka cika ta da ma'anoni na hikima da imani.
Sallallahu alaihi
To bayan an bayar an yi miki, sai aka ce shi Jibril ke gaya Mika'il, auna shi da mutum 10, ba fa irin ka iri na ba, ƴan uwansa annabawa, imanin annabawa aka auna irin jaye su. Ice auna shi da mutum 100. Aka sake zaɓowa a cikin annabawa ga imanin 100 ga nasa, manzan Allah irin jaye su. Ice to auna shi da 1000. Aka nemo imanin 1000 ga na annabawa guda 1000 ga nasa, manzan Allah irin jaye su. Sai aka ji mala'ika Jibril yana gaya Mika'il yana gaya Jibril, ina cewa ƙyale shi, wallahi da za ka auna shi da duk halitta Allah sai ya rinjaye ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce ga guruko wannan imanin halitta ne baki ɗaya, wannan na manzan Allah ne, sai ya rinjaye su.
Sallallahu alaihi wasallam.
A shi sa ma Ibn al-Muhibbi mai ishiriniya yake faɗa, nufusul baraya la tafi bi fida'i, rawukan talikai baki ɗaya wallahi ba za ta iya fassarar manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce a miƙa Allah ran talikai baki ɗaya ba da ran manzan Allah, wallahi ba za ta karɓo ba. Allah ya ba mu albarkacin sa.
آمين.
Na'am.
وأوضحها بيانا.
Manzan Allah shine mafi bayyana wasu a wajen bayani, don bayanin manzan Allah ya kasance yana kama zukata. Idan da za ku wuni da manzan Allah sai ka lissafa magana da yi, don shi manzan Allah baya magana da ba ta da amfani. Duk magana da zai sai mai amfani, kuma idan yayi magana baya faɗa wata sai wannan ta zauna. Ba iri na ne irin ka ban ka fara sai an dakatar da kai ana habawa da lafiya su, sai a lafiya su. To shi ma'aikin Allah da za ku wuni da shi sai a gaya ma su kaza, sai ka faɗa ka su kaza yi magana. Dan baya zancen da ba shi da amfani. Abin da ake da shi sururi, zancen da ba shi da amfani. Lokacin da na yi sunan gurin sai a kaddara Malam Habibu ya tashi, sai na ce a to ai ta gidan Malam Habibu na biyu an ce yana nan. Sai wani ce eh, da ɗazun nan muke da shi, to kuma sai ya tashi sai ya shiga nan, ya ce da ni zai kama ruwa, to kuma na ga duk an zuba masa abinci a can ya tashi.
Ina yi ne ma wanda duk kayi zancen da ba shi da amfani. Wa ya tambaye ka ya shiga nan zai kama ruwa? Wa ya tambaye ka an zama ba abinci? Ba shi da tambaye ka. Wannan duk kayi zancen da ba shi da amfani. To wannan shine sururi. Da na zo na tambaya Malam Habibu ina nan, a yanzu ne ya tashi bayan shi kenan an wuce gurin. Shi kenan an wuce gurin. To amma mu da yanzu halin mu kenan, da ka zo ka tambaya sai ai yanzu na kuɗi kenan. Da can fa na hange da gangwani a hannunsa. To wai tambaye ka? Ka yi zancen da ba shi da amfani. To manzo Allah baya wani, baya sururi, baya yin zancen da ba shi da amfani. Na'am.
Allah ya saka.
وأفصحها لسانا.
Kuma manzon Allah shine mafi fasahar Larabawa a wajen harshe, don ya kasance yana zance da kowace al'umma da yarenta. Yanzu kai ɗin nan da za ka yi mafarki da manzon Allah ku magana da shi, da Hausa za ku magana da shi. Har ma a yi mafarki da manzon Allah a ce ya ce kaza, to da me kai da me yi maka magana? Ba da Hausa yi maka magana ba. To duk yaran duniya ba wanda manzon Allah baya ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana wani mutum ya yi shagaluku daga ƙasarsu, kamar misali a ce mutumin da ibaro daga can ƙasashen irin su Germany ɗin nan, wanda su ko Afirka ba sa zuwa saboda sun raina Afirka, ko Afirka ba sa kai su zo maka ba, waɗannan jajayen. To ranar sai ga wani ya zo nan, sai ka ji ina Hausa irin taka, ai dole hankalin kai bai zuwa gare shi. Garanti Hausa lafiyayya irin ta mutan Kano, sai ka ji ina yi. To haka shi wannan balaraban da izo Makka sai ji manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
ina yare irin yaran su na garin su, iga irin yadda ibaro gida da tafiyar da i, amma izo wata ƙasa izo samu irin yaran su kuma ba irin jinsin su ba. Sai hankalin sai bai ga manzon Allah ya tafi da gudu, yana sha da shi barbaruha barbaruha da yaran nasu na can garin su. Ina tambaya, wa isa nan da kai yaran mu, wa isa nan da kai yaran mu? Sai aka ji manzon Allah ya bashi amsa da yaran nasu na gida, sai ce baruha, Allah ne. Da yaran nasu na gida ce baruha, Allah ne sanar da ni. Wani ma ya zo ya tambayi manzon Allah da yaran su na gida, yana cewa kazin indidi, kazin indidi. Wai ashe tambayar manzon Allah ki da yaran su na gida, waye mahaliccinka? Za ka ji manzon Allah yana gaya masa da yaran nasu na can garin su, sai ce indidi, Allah ne mahalicci na. Da aka ba yaran da manzon Allah ba ci, in dai fasaha harshe ce ba sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
وأفصحها لسانا.
Na'am.
وأشملها إيمانا.
Manzon Allah shine mafi tashin karan hancin Larabawa a wajen ba da gaskiya.
وأعلاها مقاما.
Kuma shine mafi ɗaukakar Larabawa a gurin, ai ba Larabawa duk halitta ma fi daraja. Juzu ta kadaran fama amma maka al'um fauka kallahu wal baraya wara'u. Juzu ta kadara. Ya Rasulullahi, ka ƙetare duk wani alƙadari, duk wannan farubutun da ake mana na su da la'ilin nan, irin su Ashafa, irin su Ishiriniya da shauran littattafan da suke magana girman manzon Allah Wallahi kwatance ake mana, ba annabin ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwatance ake mana, ba girman annabin ake gaya mana ba. Wai dan ka gane ka ga girman sa, kwatance ake maka saboda shine hankalinka zai ɗauka. Amma wallahi sanin sa sai dai wanda ya halicce shi.
Gaske.
Shi ne ka justa kadar. Ya Rasulullahi, ka ƙetare wani duk wani alƙadari, duk darajar da za a faɗa ba shine girman annabi ba. Ba ma a maka halkun, in dai abun halitta ne, wallahi babu shi a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fauqakan lahu, Allah ne kadai sama da annabi, wal baraya wara'u, amma duk da kai suna bayan sa. In dai kai ba Allah ba ne ba, kana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Na'am.
وأعلاها مقاما.
Na'am.
وأعلاها كلاما.
Kuma shine mafi daɗin su a wajen zance.
وأوفاها زماما.
Kuma shine mafi cika wasu a wajen alƙawarin, saboda kyan alƙawarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai ɗakin sa na Khadija tun a Maka ta yi wafati, ba a zo da ta Madina ba. Amma kullum magana ta yake, da yayi magana ɗaya biyu sai ce Khadija, da yayi magana ɗaya biyu sai ce Khadija. Nana Aisha tana cewa wallahi ban taɓa yin kishi ba irin kishin da na yi akan Nana Khadija. Sai aka ce a'a, me ya haɗa ki da ita? Ita a Maka ta yi wafati, ke kuma sai da aka zo Madina aka aure ki. Ke da biki ganta ba ma mai haɗa kishi? Ta ce eh, saboda yawan ambatanta da yake yi. Da an magana ɗaya biyu sai ce Khadija. Da an magana ɗaya biyu sai manzo Allah ce Khadija. Kai ta kai ta kawo manzon Allah ba a gidansa yana yanka akuya ai gaba gaba da namanta ya dinga rabarwa, wance wannan na Khadija ce a kai mata, wance tana zuwa gidan nan saboda na Khadija a kai mata, wance ga duk sai a raba da naman nan, ba abin da za a shirye masa.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ina yin alheri domin ta, ina yin kyauta saboda ita. Har ma saboda kishi da na Aisha ta ce haba ya Rasulullahi, kai baka ganin abin da Allah ya yi maka? Allah ya baka wadda ta fita.
Amma baka gani kullum kana magana wata tsohuwa daga Qurayshawa wanda yanzu hakuranta ma ya zube a ƙarƙashin ƙasa, ƙashinta yayi fari. Wai ita ai budurwa ya aure ta, wacce ko bazawara. Allah ya baka, baka ganin wanda aka ba. Nan da nan sai a kusa manzon Allah ta canja. Ina cewa da Nana Khadija, la wallahi, la wallahi, Allah bai bani wanda ta fita ba, Allah bai musanya min da wanda ta fita ba. Ice Hadija ta bani lokacin da kowa ya hana ni.
Allahu akbar.
Ta kuma gaskata ni lokacin da aka ce ba a yarda da ni ba. Duk ƴaƴan da na haifa, in dai ba Ibrahim al-Mu'azzam ba, duk ƴaƴanta ne. Ta yi min kaza, ta yi min kaza, idan ke mata lissafi. Nan da nan Nana Aisha ta ce don na gane bambanci na da Nana Khadija a wajen manzon Allah, ashe kaman bambanci da ƙasa ne, sama da ƙasa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta faɗa gaban manzon Allah tana birgima tana na tuba zan sake ba, na tuba zan sake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga ran nan ba ta ƙara wata magana ba kan Nana Khadija. Malam namu yana gaya mu, ya ce idan kun samu yara mata ku riƙa samu sunan suna. In an haifa ma ya mace, sa sunanta Khadija, ka ga alherin da zai same ta. Saboda alherin da ya shafi waccan sai yana so ya taho ya zo kanta. In dai dan sunanta kaza, to sai yana so ya tarar da ita. Allah ya ba mu albarka.
Amin.
Na'am.
وأوفاها زماما.
Na'am.
وأصفاها رقاما.
Manzon Allah shine mafi tsarkin su a wajen turbaya. Inda aka ajiye manzon Allah nan ne a farar da kafin arzi. Babu wani waje da za ka iya daidaita shi da gurin da ya tare da cikin manzon Allah.
Sallallahu
Tajuddin Subki da alƙali iyar mai ashifa sun yi ittifaqi cewa inda aka ajiye manzon Allah nan ne a farar da kafin arzi. Babu wani waje da ya daidai da wannan gurin. Allah ya ba mu albarka.
Amin.
Allah ya tsaya, Allah ya azurta mu da tsayawa a gaban shabakin manzon Allah.
Amin.
Gashi nan dai ana ta tafiya. Ubangiji muna bara albarkacin wannan zama namu. Allah ka zo mana da sanadi. Allah ka zo da sila saboda babban bawan ka Annabi Muhammad.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
وأورها طريقتا.
Manzon Allah ya bayyana tafarki
ونسخ الخليقة.
kuma ya yi nasiha ga halitta.
وشهر الإسلام.
Manzon Allah ya shuhurantar da addinin musulunci
وكسر الأصنام.
kuma ya karya gumaka wanda aka yi fatan makkata. Don ya shigo cikin Makka, tsakanin kan Ka'aba da cikin Ka'aba gunki 360 manzon Allah ya tarra. Waɗansu suna saman Ka'aba, waɗansu suna cikin Ka'aba, waɗansu an makala su a bayan Ka'aba, kuma kowanne da mishi ina bauta masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo, akwai wani kwagiri a hannun manzon Allah. Manzon Allah baya taɓa gunki, sai dai ya ishara. In ya nuna fuskar gunki ya ce ja alhaqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Sai gunkin sai ya ci da ƙeya, sai ya rugurguje. Idan manzo Allah ya zagaya bayan gunki ya nuna ƙeyar gunki ya ce ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, sai gunkin ya ci da baki, duk sai ya rushe, duk sai da ya rusa waɗannan gumaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san su mushrikan Larabawa a shararai. To banda a sharari waye zai sa gunki sunan Allah? Wa kuma kan sai a sa musu sunan Allah. Almannanu ai sunan Allah ne, sai suka ce wai ga Manata. Al'azizu ai sunan Allah ne, sai suka ce ga Uzza. Haka sai nan gumaka suna sa musu sunan Allah. Duk manzon Allah ya rusa su. An ce sai babban gunkin shi kuma yana saman Ka'aba, an yi masa kafa ta darma, an lailaye da bangon Ka'aba, ba abin da zai cire shi. Babban gunkin ana cewa da shi Hubal. Hubal shi ne babban gunkin, shi da shi suke rantsuwa. To kafirai da suka ga an rusa gumaka sai ka ce ai har yanzu ba a ci mu da yaƙi ba, tunda dai Hubal yana nan, babban yana nan, to ai ƙananan a hankali za mu mai da abu. To dan dai a yi ta ta ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kira sai gida Ali, sai ce Aliyu, ina son ka taka ka faɗa ta, sai na yunkura da kai sama Ka'aba ka ciro mun Hubal. Sai ce ya Rasulullahi, ina ni ina ka taɓa annabin Allah, ai matsayina a gurin Allah bai kai haka ba, matsayina a gurin Allah bai kai haka ba, sai dai ni in durƙusa ka taka ka faɗa ta, sai in yunkura da kai sai ka ciro shi da kanka ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ce a'a, yadda na gaya ma ɗin nan haka za a yi. Kai ƙarfin da kake takama da shi baiwa aka yi maka, ni kuma nawa ƙarfin na annabta ne, a halitta ta Allah ya cuɗanya wannan ƙarfin. Daga ran da na taka ka har abada ba za ka miƙe don ni annabin Allah ne. Ƙarfin annabta daban ne, ba irin naka ba ne wanda kai baka aka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni a halitta ta Allah ya cuɗanya ƙarfin,
Sallallahu alaihi wasallam.
ba irin naka ba ne. A cikin takarimi da ban girma da dusunawa da jin nauyi, saboda bin wannan umarnin annabi ya tafi.
Haka ya haƙura yi wannan umarnin. Ma'aikin Allah ya yi mutsura da shi. Ina zuwa saman Ka'aba da igirgiza Hubal, sai ga sha fitar da shi. Yana fitar da shi sai ya jifa da shi. Mazala ya yi kasa ya ajiye Ali ce na gunki, sai ai na jifa da shi ya Rasulullahi. To wannan jifan fa da sai da na Ali, saboda a cikin damuwa yayi aikin, ba a ji faɗuwarsa ba sai bayan kwana 40. Aka ji wata tsawa a bayan gari, aka ce kada ku firgita, gunkin da Ali ya jifa da shi bai faɗi ba sai yanzu.
Allahu akbar.
Ba kamar ka ɗau marmara ne ka je ba kana kallon ta ba. A damuwa yayi aikin. Allah ya ba mu albarkacin sa.
Amin.
Na'am.
وكسر الأصنام.
Ko manzan Allah ya karya gumaka. Ai ka ji shi mana. Mu je.
وأظهر الأحكام.
Manzan Allah ya bayyana hukunce-hukunce.
وأما بالإنعام.
Kuma alherin manzan Allah ya gani ko ina da ina yanzu a cikin alherin sa.
صلى الله عليه وعلى آله.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da alolinsa.
في كل محفل ومقام.
A cikin dukkan taro da dukkan matsayi.
أقرر الصلاة والسلام.
Mafificin salati da mafificiyar gaisuwa.
صلى الله عليه وعلى آله.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da alolinsa.
بدءا وبدءا.
Farko da ƙarshe.
صلاة تكون ذخيرة.
Salati da take kasancewa mu a gurin ajiya ne, za mu samu abu, kuma gangarewa ne ga tafkin Alkausara na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وعلى آله.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da alolinsa.
صلاة تامة زاكية.
Salati cikakkiya tsarkakakkiya.
وصلى الله عليه وعلى
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da alolinsa.
صلاة يتبعها روح وريحان.
Salati da hutu da kanshi yana biye da wannan salati.
ويعقبها مغفرة ورضوان.
Gafara Allah da yardar Allah tana biye da hutun nan da kanshin nan.
وصلى الله على أفضل من طاب منه الرجال.
Allah ka yi salati bisa wannan da asali ya tsarkaka shi, ba mai asali irin na manzon Allah.
وسما به الفخار.
Kuma jin girma ya ɗaukaka da manzon Allah.
واستنارت بنور جبينه الأقمار.
Watanni suka yi haske da hasken goshin manzon Allah.
وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار.
Gizagizai jam'i ne na girgije, da koguna jam'i ne na kogi. Wata ba a nan ta yi rowa inda jude biyu nan gaba wata hannunsa. A ce yanzu ruwan sama ya ci tun daga farkon dare har gari iwaye ana zubar da ruwan kamar da bakin ƙwarya.
نعم.
Wannan alhairin biyu ya gama sauka, gari iwaye a ce wani zo ka tattare, ake kasa an ba ruwa. Kogi da ita so ba a san daga ina ya fara ba, tana ina ne ƙarshen sa, a ce wani zo duk abin da yake ciki an baka, ai ka san an maka baiwa. To Imamul Jauzi ce duk an maka ruwa, manzon Allah ya haka ya baka da tafin hannunsa yana gaba da wannan. Ya baka da hannunsa kurin wannan tafin hannun ta ya haka ta ɗiba ta miƙa maka yana gaba da wannan. Ai kaga ya gwada.
نعم.
Wata rana wani bawan Allah daga cikin sahabbai, halin mu irin da yau, ya laluba ya laluba ba a samu abin da za a ci a gidansa ba. Sai ya yi gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullahi, yau ba samu abin da a bani abin da za a bani. An ce akwai waɗansu dabinai a gaban manzon Allah, sai ya sa hannunsa da tafin hannu, ba fa a kwano a ɗiba a bashi ba, tafin hannun manzon Allah ce ta sai ta dintsa haka sai ta miƙa masa hannu. Wannan bawan Allah ya karɓi dabino da tafin hannu aka ɗiba aka bashi. Kamar da dai a ce ni ne zan ɗiba, ai matuƙa da dintso 10 in dai dabino ne, in ne haka ɗibo 10. To Allah ne sa abin da manzon Allah ya ɗiba, shi da ya ɗiba da tafin hannunsa ya ce kuma iba wannan bawan Allah wannan dabinai. Wannan bawan Allah ya tafi da shi gida. Dama shi dabino a wajen Balarabe abinci ne.
نعم.
Dan yadda ya zo a hadisin manzon Allah, Nana Aisha tana cewa ana kwana 30 ko ai wata 2 ma a gidan manzon Allah ba kunna wutar abinci ba. Aka tambaye ta menene abincin ku? Ta ce wallahi ma huwa illa tamru wal ma'u. Sai dai ruwa da dabino. To wannan bawan Allah ije zube wannan dabino a gidansa aka ci. Iyalinsa kowa ma ci, kuma da hannu aka bashi, amma kuma dabino bai kare ba. Har ma sai aka tsaya ana tantama bayan kowa ya ci ya koshi. Wai lokacin da izo da shi ne ya fi yawa ko yanzu ne bayan an ƙoshe fi yawa? An kasa ganewa.
Allahu akbar.
An kasa ganewa da izo da shi kafin a fara ci sannan ya fi yawa ko yanzu an ci an ƙoshi ne ya fi yawa. Kuma dabino sai samu gindin zama a wurin. Ya kare yau, ya kare gobe, ina shekara da shekaru shi ake ci. Shekara da shekaru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har ma idan an yi wani bako na Miya shi za a ɗiba. To da wancan kogi ne yau da kullum ba sai ta ƙarar da shi ba, da wancan ruwan ne kamar da bakin kwano da kullum ba sai ta ƙarar da shi ba. To ga manzon Allah ya bayar da abu da tafin hannunsa amma kasa ƙarewa. Ran nan wannan bawan Allah sai ya karambani, ya ce an bani dabino shekara da shekaru ana cewa guda nawa aka bani ne, sai ya lissafa. Da ya ci yau ya ci gobe sai dabino ya ƙare. Sai garzaya da gudu kuma wajen manzon Allah. Yace ya Rasulullahi, ka bani dabino shekara da shekaru ana ci. Ci je na yi karambani na ƙirga. Mun ci jiya mun ci yau dabino ya ƙare. Sai manzon Allah ya ce ai da baka ƙirga ba da ka ci ka ci rayuwarka. Da sai dai yan baya su tarar. Da sai dai yan baya su tarar da ka ci ka ci rayuwa kai ma ka za ka tafi ka bar shi. Sai ya karambani ya ƙirga. To taron nan namu yadda muke wajen nan mu ma Allah ya sa ibamu da hannunsa. Yadda yi wa wancan bawan Allah kuma Allah ya sa yi mana. Na'am.
والبحار.
Da koguna.
سيدنا ونبينا محمد
Shugabanmu Annabi Muhammad.
الذي بباهر آياته.
Shine wannan da rinjayar ayoyinsa ne.
أضاءت الأنجاد والأبواب.
Tudu da kwari ko ina yi haske, ma'ana birni da ƙauye, duk inda kaga ana bin Allah to aikin manzon Allah ya je gurin.
وبمعجزات آياته نطق الكتاب.
Kuma Alqur'ani yayi furci da mu'jizar ayoyin manzon Allah, ga sunan burjik a cikin Alqur'ani.
وتواترت الأخبار.
Kuma ga hadisan manzon Allah duk sun jeranta.
صلى الله عليه وعلى آله
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da alolinsa da sahabbansa.
وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته.
Su ne waɗannan da suka yi hijira don su taimaki manzan Allah, kuma suka taimake shi a yayin da manzan Allah ya yi hijira.
فنعم المهاجرون.
Kai, madalla da muhajirai mutanen Makka, madalla da waɗannan mutanen.
ونعم الأنصار.
Kai, mutanen Madina ansaru, madalla da don kowanne a cikinsu ya yi aikin da Allah ya ce da shi madalla. Malam namu yana gaya mu, ya ce wallahi ni dai da za.